Ina so don Allah Annabi wanda kamar iyaye haka wayanda za su ga yara suna ɗauko irin kwalin suna yi suna cewa aikin banza ne, to nan ba aikin banza ba ne ba, a ƙyale su don wata rana ba san abin da gaba su zama ba.
Ya sunanka?
Muktar Sagir.
Ajinka nawa makaranta?
Ina JS3.
Wannan gidan na hannunka ya aka yi ka ƙera shi, kuma me ya ja hankalinka ka ƙera?
Da fari dai ni dai yadda na ƙera shi kamar a gida ne haka, ina kamar a cikin season ɗin fim ɗin na kwana 90 haka. Na ga yanayin yadda doron zaɓen yake da kuma yanayin yadda fasalin gidan yake. Sai na ɗauka na samu kwali ne da farko wanda da shi ne ake
Gidan kwana 90 karin gina kenan.
Da shi ne ake ƙasan kwali ne ƙasan. So amma nan ɗin bangon gidan duk gilas ne haka. Nan ɗin duk gilas ne, nan kuma kwali ne irin kamar tsakiyar kwali ake rabawa gida biyu. Shi ne yake baka kamar yadda doron zabo yake haka. Zan zo in ƙera nan ɗin sai in samu kwali haka kamar nan sai in ɗan yanka, shi ne abin da nake yin nan da shi. Shi kuma wannan windon kamar yayana ne haka yake aiki da shi, yake aiki irin na buga aibin ɗaurin aure. Shi nake ba yana buga min irin shi. Sai ya ringa yayyankawa da shi ake sassakawa haka. Wannan kuma leda ce. Leda ce wannan. Nan kuma bayan haka duk gilas ne.
Wato da ya tashi kamar a matsayin irin jambulan nan kenan.
Eh, kamar irin jambulo. Shi kuma wannan irin wannan takardar ce cardboard paper. Ita nake yankawa sannan nake sa gam nake manne gefe da gefe.
To bayan wannan fa ya gidan kuma yake? Ko shi kenan abubuwan da ke ciki?
Eh to, jan dai ga dai shi nan dai yadda yake nan dai ƙofa ce haka ta sama da ƙasa. Kamar hawa biyu ne gidan yadda yake a ciki. Nan ƙofa ce ta sama da ƙasa yadda yake kenan.
To dama sana'ar ka ce haɗa irin waɗannan gidaje ko ka wannan shine karon farko da ka gwada?
A'a, wannan ba shine karon farko ba. So tari ina yi da ina siyarwa a gida haka.
Dama kana
To wannan ɗin shi ma na riga na sayar da shi amma an so shi ne sabida ina ɗinki. In na koma gida dai haka dai zan yi in ajiye sai in ɗan taɓa abun da haka.
Tun da na musamman ne. To nawa nawa kake sayarwa yanzu kamar wannan zai nawa?
Yanzu kamar dai wannan da yake dai akwai mutane da suka san muhimmancin shi, akwai wanda ba su sani ba. So wanda suka san muhimmancin shi gaskiya ina ansa kamar 10,000 haka, 12,000 haka. Wanda kuma ba su sani ba irin kamar na ado ne haka za a yi ko na maulidi haka ana sa shi kamar decoration. Ina sa kamar 5,000, 6,000 haka har 3,000 haka.
To yanzu misali a sana'ar taka da kake ta waɗannan gine-gine da sauransu, akwai wani abu da kake gani idan aka yi za a tallafa ma ka ƙara ci gaba da yinta ko ka ba ma ka so ka ci gaba da yinta? Kawai kana yi ne saboda rage lokaci?
Gaskiya ina son ci gaba akan harkar saboda akwai wannan da dama akan harkar. Saboda yanzu kaga inda da ce gwamnati za ta shiga ciki a tallafa mun, zan ƙara fahimta wani abu a kai kuma sana'a za ta taimaki mutane da dama da yawa.
Tunda kayan wasa ne gashi nan.
Gaskiya.
Ko manya har manya suna iya su shiga.
Har manya sai wani Ma kamar art ne haka za ka iya yi, kamar fili ne haka aka ban zan iya zanen yadda gidan zai kasance.
Kana yin taswirar gida?
Ina yi, zan iya yi yadda zanen zai kasance a je a fitar da shi a fili haka.
Ka taɓa yi shi ma?
A'a, ban dai taɓa yi ba amma a zuciyata na san cewa in dai aka ban zan iya yi.
So me kake so ka karanta?
Ni dai ina son in karanta art irin su injiniya haka.
Engineering kake. So me fatan ka ga sauran yara ganin sun ci gaba da gwada irin basirar da Allah ya musu domin samun dacewa a halin da ake ciki?
Gaskiya ina yi wa kowa fatan alheri, sannan kuma ina so don Allah Annabi wanda kamar iyaye haka wayanda za su ga yara suna ɗauko irin kwalin suna yi suna cewa aikin banza ne, to nan ba aikin banza ba ne ba, a ƙyale su don wata rana ba san abin da gaba su zama ba.
Kai ma da a gida an ce ma aikin banza kake?
Eh gaskiya dai a gida haka da dai tashin farko idan na fara za a ce mun ajiye wannan aikin banzan ko kuma kamar a ce haka ana faɗa cewa in tashi in tafi aiken da aka mun, idan na tsaya ina yi sai a ce zan ma zubar da su a matsayi haka. Gaskiya ana min irin wannan amma yanzu da yake dai yanzu na dai fahimtar da ita akan abin da yake ba ruwanta ma daga cikin ta tashi ma da aikin zaman da nake ci ka koma ka je ka haɗa abin da kake yi.
Tun da gashi nan har kuɗi kake samu.
Gaskiya.
Masha
Kuma sannan kuma irin wannan ɗin in ka yi in na siyar gaskiya ba cinyewa kuɗin nake ba. Ajiyewa nake in sayi kayan wani aikin da zan yi kuma in raba biyun ba ta wani abun wanda za mu yi amfani.